Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 26. Kenan yaudara ta tai da ta ce za ta faɗa? Wanka ya ci abinci sanye da ƙananan kaya ya ficewarsa daga gidan. Umar ke jan ƙafar Fa'iza cikin wani salo na so da ƙauna amma ta ƙi tashi. Tun wajen ƙarfe 5 ya farka ya yi wanka a gida ya yi sallah bai je masallaci ba ya koma barci. Sai wajen ƙarfe 6 ya fara tashin ta amma sam ta ƙi tashi. Sai ma na ƙara shigewa bargo take abinta. Murmushi ya bar ɗakin kai tsaye kicin ya nufa ya fara fere dankali. Bayan ya gama ne ya gyara shi ya soya ya haɗa tea ya zuba a flask. Waina ya soya ya kai kan dining ya ajiye. Ɗaukar ledojin jiya da daddare ya buɗe kajin ya zuba a oven ya gasa su ya juye su a plate ya dawo falo. Lemu ya haɗa da shi na kwali guda biyu duk ya ajiye ya koma ɗaki. Yana zuwa ya ganta zaune ta zuba tagumi kanta na ƙasa. Da alamu kuka take ma. Ya zo har gabanta ya tsugunna ya kama hannunta suka haɗa ido. Shi ma cikin fuska ta ban tausayi ya fara magana. Don Allah ki yi haƙuri my sweet, kin san aure nufi ne na Allah. Na san ne miki ba daidai ba da ban furta miki cewa ina son ki baki da baki ba. Sai na Abba da zancen, shi kuma ya yi wa mahaifanki magana, daga ciki har da Abban Nabil. Hawaye ya zubo a fuskarta don ya tuna mata sunan da take faɗa wa Musayyid lokacin da take yarinya ba ta iya faɗar sunan sai dai ta ce masa Abil. Tsaye ta miƙe sai dai jiri da ya kwashe ta Umar ya yi saurin rungumo ta yana mata sannu. Toilet ya kai ta ya mata wanka ta yi shiru har ya gama mata ya ce ta yi na tsarki. Fita ya bar ta ya dawo ɗaki ya zauna gami da tagumi. Har wajen minti 20 bata motsa ba Umar ya ƙara leƙowa ya ganta zaune cikin bahon wanka. Hawaye kawai take. Jikinsa ya yi sanyi zai magana ta ɗaga masa hannu alamun ba ta so ya tafi kawai. Ba musu ya dawo ɗaki ya ƙara zama ji ya kansa na masa ciwo. Sai da ta ƙara minti 10 sannan ta yi wankan tsarki ta fito. Da sauri ya tare ta ya koma toilet ya ɗauko towel yana goge mata jiki, wanda ita ta manta ba ta goge ba. Kai tsaye doguwar riga mara nauyi ya ɗauko mata da brassiere pant da skirt, sai hijabi duk ya aje mata. Ya ce ta sa idan ta yi sallah yana falo yana jiranta. Kai ta ɗaga masa kawai ya bi ta da kallo ya fita yana girgiza kai cike da nishaɗi. Bayan ta idar gurin zama ta nema ta ɗauko wayarta ta shiga neman layin Musayyid, amma wayar a kashe. Umar jin shiru ya sa shi dawowa zaune ya ganta hannu ya kama ta ya miƙar da ita. Suka yo falo. Kan dining suka zauna abin ya ba ta mamaki ganin yadda ya shirya mata komai. Umar ya shiga haɗa mata kayan breakfast wanda zuwa yanzu rana ta yi sosai. Cikin murya mai laushi ta ce wa ya haɗa wannan? Da fara'a a fuskarsa ya ce ni ne. Murmushi ta sai ya ji ta ce masa sannu. Daɗi ya ji a ransa ya shiga yin fara'a har cikin ransa yake jin son tana shiga zuciyarsa. Fa'iza haka kurum ta ji ya ba ta tausayi, amma da ta tuno da abin da ya mata sai ta ji haushinsa take ji. Bayan sun gama ci ta dawo kan kujera ta zauna. Shi ma ya biyo ta yana danna mata ƙafafuwanta da alama tausa yake mata. Ture shi ta ce haba me ya haka? Ka bar ni na sarara mana sai bi na kake kamar wata jela. Umar ya yi murmushi ya ce ai ni na fi jelar ma a gurinki. Ya kamata ki damu da wanda ya damu da ke. Ta kalle shi cike da tsiwa ta ce to ba zan damu ba ai ba ni na ce ka so ni ba. Son maso wani kawai kake yi. Ya kamata kai nesa a gun da ba a damu da kai ba ka gane ai. Umar na kallon ta face ɗinsa cike da murmushi. Kallo ya kunna time by time yana satar kallon ta. Wayarta ta ɗauka ta ci gaba da kiran Musayyid amma a kashe. Tsaki ta ta cillar da wayar. Umar ya ce Momi za ki buga mawa? Ta wurga mai harara ta ce Musayyid nake nema ba Momi ba. Sai da Umar ya ji ba daɗi fuskarsa ta sauya. Amma ya danne ya ƙaƙaro murmushi ya ce maybe yana gun aiki ne. Ko ma yana ina ne meye ruwanka da shi cewar Fa'iza. Umar bai ce komai ba ya tashi ya shiga ɗebe kayan da suka yi breakfast ya maida kicin. Ya zuba omo a wata roba ƙarama ya fara wanke-wanke. Fa'iza ji ta kamar ƙarar filet don haka ta lallaɓa ta leƙa shi. Wanke-wanke ta ga yana yi kuma yana dafa kai da ke masa ciwo. Wata uwar dariya ta yi ta ce ai dama da wanke-wanken kai kama wallahi. Kuma abin da kai min jiya ka ci Allah ya isa. Tana faɗa ta yi hanyar Umar ya bi ta da kallo yana murmushi. Lallai Fa'iza bayan ƙuruciya kamar abin nata da iskanci a ciki. Dariya ya ci gaba da aikinsa yana tuna abin da ta ce masa wai ya ci Allah ya isa, shi da haƙƙinsa. Zara. A jirgi kuwa Zara idon ta rufe maganar Momi ke ta yi mata yawo a rai. Wai Musayyid ne mijinta. Wani murmushi ta yi cikin ranta ta ce ku ci gaba da wasa da hankalina.
Amma ni na san ba ta yanda hakan za ta faru. Ko ma waye mijin haka zan karɓe shi, babu yanda zan yi. Kowa da ƙaddararsa. Wayarta ta ɗauko ta shiga kallon pics ɗin Musayyid tana murmushi. Wayar ta sa ta a flight mode ne. Ji ta yi an ce mata "Assalamu alaiki." Zara ta juyo don ganin wa ke mata magana. Wata mata ta gani sanye cikin doguwar riga baƙa sanye da niƙabi a fuskarta. Zara ta amsa mata cike da kulawa. Ga mamakinta sai ta ga matar ta miƙa mata hannu alamar su ƙara gaisawa. Zara ta miƙa mata. Matar ta ce, "Sunana Aisha, ke ma Egypt ɗin za ki?" Zara ta yi mamaki sosai jin matar ta yi Hausa, domin duk jama'ar da ke jirgin farar fata ne. Zara ta ce, "A'a, ni Cairo za ni." Matar ta yi murmushi ta ce, "Ai duk country ɗaya ne, Turawa ne suka sanya mata sunan Egypt. Za ki iya kiranta da Misira ko Alƙahira ko ma Cairo, sai dai yankin da suka bambanta da juna." Zara ji ta yi kamar ta nutse don kunya ta yi murmushi. Aisha ta ce, "Da alamu ke baƙuwa ce ko?" "Eh, zuwana na farko kenan," Zara ta faɗa tana ƙara kallon matar. Da alamu kamar yarinya ce irinta amma saboda ta sa niƙabi ba za ka gane ba. Aisha ta ce, "Ni ma na je gida ne kasancewar mijina bai da lokaci sosai, hakan ya sa na tafi ni kaɗai." Zara ta ce, "Allah sarki, karatu kike son yi ne a nan?" Matar ta tambaye ta. Zara gumi ya karyo mata, ita ko me za ta ce wa matar nan? Ta ya za ta gaya mata cewar ita sai ta sauka ma za ta san inda ta nufa? Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, "A'a, gun yayana na zo." Aisha ta ce, "Ayya, shi ɗin a nan yake da zama?" Zara da sauri ta ce, "I." Robar ruwa mai sanyi ta miƙa wa Zara guda ɗaya ta amsa ta ce, "Na gode." Sai da Aisha ta sha ruwan sannan ta cire niƙab ɗin da ke fuskarta. Ashe ko yarinya ce, Zara ta faɗa cikin ranta. Aisha yarinya ce da ba za ta wuce shekara 21 ba. Ta kalli Zara ta ce, "Kin gani a nan nake aure. Shekarun baya na zo karatu, nan ne na yi science tun ina shekara 18. Allah da ikonsa ya haɗa mu soyayya da wani mai suna Muhammad Alƙayyam. Balarabe ne kuma matashi kyakkyawa. Babban likita ne sosai wanda ƙasar ke ji da shi. Yana da asibiti nasa na kansa wajen guda biyar. Babban cikinsu shi ne Al-Nasri Special Hospital. Sai gidan cin abinci restaurant da kuma Rustica Restaurant. Lokacin yana da mata mai suna Zainab, ita ma Balarabiya ce. Sai Allah ya yi mata rasuwa. Ya ji mutuwar matarsa sosai a ransa duk da ita ma yarinya ce ƙarama, don har na girme ta kasancewar sun mata auren wuri, kuma auren dangi ne. Bayan shekara ɗaya ya ce zai aure ni, na ce ni da nake karatu kuma ba jinsinmu ɗaya ba, danginsa ba za su bari ya aure ni ba, kamar yadda ni ma ba ni da tabbacin nawa za su yarda na aure shi. Haka dai ya ta min maganar ina sharewa duk da ina son sa. Kin san Larabawa da kyau. Zara ta yi murmushi ta ce, "Yanzu kenan ba kwa tare?" Aisha ta ce, "A'a. Ganin na ƙi yarda da shi wata rana ina class kawai ya zo min da iyayensa. Na yi mamaki a raina suka ce su duk abin da Muhammad ke so su ma suna son sa. Bare addinin mu ɗaya ma. Ganin sun yarda ya sa na yi wa iyayena magana. Abu kamar wasa har suka yarda, musamman suka je Najeriya suka nemi aurena. Aka ba su bayan binciken da suka yi mai zurfi suka gano shi ɗin fitacce ne a ƙasar da ma wajenta. Dangin Abbana sosai suka nuna hassadarsu da ƙin aurena da shi, tunda dama can ba sa son Ummana. Haka ma kishiyar babana ta yi ta zuga babana a kan kar ya yarda. Sai da kakana ya sa baki, wato wanda ya haifi Abbana. Mu talakawa ne, dama gwamnatin jihar ce ta ɗauki nauyin karatuna. Yanzu haka mun yi aure da shi yana ba ni kulawa sosai. Muna son juna, ba ya son ɓacin raina ko kaɗan. Babana ya mutu sanadiyyar accident da ya yi, ganin kodayaushe ina tunanin Ummana ya sa mijina ɗauko ta ta dawo nan baki ɗaya ya siya mata gidanta daban kuma aka yi mata katin shaidar zama 'yar ƙasa. Na ji daɗi sosai a raina, yanzu haka kodayaushe idan na so ganinta haka zan je ko da kuwa zan yi zuwa biyar a rana, mijina ba shi da damuwa. Yana kulawa da ita kamar ita ta haife shi. Yanzu bari ki ga mu sauka, ƙannensa na nan na jira na saboda mun yi sabo da su sosai. Zara ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ikon Allah, gaskiya kina da sa'a Aisha. Ni sunana Zara kuma ina da aminiya mai sunanki." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Za ki ƙawance da ni?" Zara ta ce, "Mai zai hana, ina miki fatan zama mai ɗorewa da mijinki, tare da samun kwanciyar hankali mai ɗorewa a rayuwa." Aisha ta runguma Zara ta ce, "Idan kin yarda zan maye miki gurbin Aishan Najeriya." Zara ta yi dariya ta ce, "Na yarda." Nan suka yi dariya, yayin da jama'ar jirgin ke kallon su da rashin sanin me suke cewa, kasancewar ba jin yaren Hausa suke ba, don Aisha da Zara ne kaɗai Hausawa a cikin jirgin.
Musayar namba suka yi wanda a lokacin ne aka shiga sanarwa jirgi zai sauka. Babban filin jirgi ne na Cairo cike yake da mutane farar fata da baƙaƙe kaɗan wanda suka zo tarbar 'yar uwansu daga sassa daban-daban. Jirgi ya sauka aka shiga fitowa kowa cike yake da murnar ganin ɗan uwansa. Haka Aisha da Zara suka sauko riƙe da hannun juna kamar wasu Larabawa, sanye cikin dogayen riguna wanda suka yi musu matuƙar kyau. Wasu samari guda biyu sai 'yan mata uku suka taho da sauri suna wa Aisha marhaban. Kowanne sai da suka haɗa kafaɗa irin gaisuwar Larabawa yanda suke ɗin nan. Cikin harshen Larabci suke tambayar Aisha wace ce wannan. Amsa ta ba su cikin harshen su cewar a jirgi suka haɗu, kuma shi ne zuwanta na farko. Haka suka gaisa da ita kamar yadda suka yi wa Aisha, ba yanda za ta yi tunda haka al'adarsu take. Aisha ta ce ga shi za mu tafi, wace anguwar kika nufa ne? Zara ta ɗaga kanta ganin wani baƙin hadari da ke haɗowa ta ce, la kar ki damu, yanzu wanda nake jira zai zo. Ta faɗa yayin da take ƙara kallon baƙin hadarin. Aisha ta ce a'a, ba zan tafi na bar ki ba ke ɗaya, zan jira har ke ma a zo ɗaukar ki. Zara ita kam ba ta so ta takura wa Aisha ne ya sa ta yi mata hakan. Zara ta ce yanzu zai zo, don Allah ku tafi kar ki ɓata lokaci. Da ƙyar Aisha ta yarda ta tafi suka yi sallama da Zara, wanda bayan tafiyarsu ne da minti 10 ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. Zara ta kasa shiga wajen da mutane ke zaune, wanda duk Larabawa ne. Gani take kamar kallonta za su yi ta yi, kasancewarta Bahaushiya. Hakan ya sa ta rakuɓe jikin wata bishiya daidai wani dogon gini ta ƙanƙame jikinta, ruwa na yo feshi daidai saitinta. Rawar ɗari kawai take, kanta har ya fara ciwo. Musayyid a kwance a Green View Hotel, hankalinsa kwance, kallo ma yake da alama wanda ke sa shi ƙara nishaɗi. Shi ya manta da wani za shi airport ɗauko Fa'iza. Sai da ya minti 30 sannan ya tashi ya fito ya shiga mota ya nufi gida. Dare ya yi a lokacin, wayarsa ya gani wacce tun da safe ya wullar da ita kan gado ya fita, ya kunna. Ya ci karo da text ɗin Daddy wajen 20 duk na faɗa ne da nuna rashin jin daɗinsa. Kashe wayar da ya yi. Kai tsaye Daddy ya bugawa, ai ko Daddy na ɗagawa ya fara yi masa faɗa, abin da bai taɓa yi masa ba kenan a rayuwarsa. Musayyid ya shiru yana ba shi haƙuri. Daddy ya ce kai sauran ka san girman laifin da ka min kuwa a yau ɗin nan? Idan ba ka son ranka ya ɓaci, maza ka tashi ka je ka ɗauko yarinyar mutane. Ka san hanyar da za ta yi iye? Wa ta sani a ƙasar in ba kai ba? Musayyid ya ce ka yi haƙuri Daddy, na san na yi laifi, a min afuwa. Sallama suka yi, Musayyid ya ce lallai Fa'iza za ki ci ubanki tunda kika sa aka min faɗa. Sai da ya wanka ya saka kaya sannan ya fita. Hankalin Aisha ya kasa kwanciya ta ce wa ƙanin mijinta mai suna Hamza cewar ya juyar da motar zuwa airport. Kai tsaye nan suka koma aka bar su suka shiga, wanda Zara a lokacin ta bar jikin bishiyar ta koma wani babban falo na zaman matafiya. To masu saurare,